Tashar Kundin Shahara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah, wallahi al'amuran biki, abin da ke faruwa a arewa ya kamata mu kiyaye. Ba ma arewa ba, duk inda kake in kai musulmi ne. Abin da ke faruwa yanzu, kun ga ana yi, mutum na biki ɗaya a mai magana, a dinga checking mutane, kuna vindicating, kuna cewa wannan a rayuwar shi ne, 2020 ne, shagali ne, dole a yi murna. Wallahi dukka za mu gaya ma Allah. Dukka za mu gaya ma Allah. Ba a daɗe ba da aka yi wani biki gagarumi a arewa, na gaba amaryar na ta fitowa da gashi da komai, ko dan ko hula babu bare dan kwali. Na yi magana, mutane ai rayuwansu ne, mijinta ne, matarta ne. Duk da haka ba shi ke halasta matarta ne ta aure ta fito da tsiraicinta ta nuna ma duniya ba da sunan murna ko celebrating. Wallahi mu ji tsoron Allah. No one is oppressed about whatsoever your affairs are, amma dole mu gaya ma junan mu gaskiya. Wannan abubuwan bai dace ba. Yau na ga wani biki a arewacin Najeriya nan, yar musulma, yar bafulatani, wadda ake akwai yiwuwan ya zama shugaban ƙasar ga ƙasar nan, wanda ya riƙe babban matsayi a ƙasar nan a baya. Kowa ya san abin da nake magana akai. Wallahi dressing ɗin da na gani a bikin ta ban taɓa gani ba a iya guntun cycle ɗin rayuwana. Wallahi ban taɓa gani ba, ko Christian, in ga mutum ta yi irin dressing da irin wannan dress ɗin, wai da sunan shine ceremonial dress ɗinta na biki. Wallahi ban taɓa, ban ce ba a taɓa yi ba, ni dai ban taɓa gani ba. Kuma yar musulmi ne, yar musulma. Idan kai magana za a ce ai 2020 ne, ai rayuwanta ne, ai sa mata ido kuke. Muddin fa ba za mu dinga gyara ma kanmu ba, wallahi wallahi za mu ansa a gaban Allah. Duk hanyar da kake da shi ka gyara ma mutane, ka gyara ma mutane. It's even better you criticize in mutum ya ga dama, saboda critic ɗinka mutum ya ga dama ya canza. Idan mutum ya ga dama ya canza. Muhallin shahid, you can't be shouting. Sometimes I feel discouraged about stuff like this. Saboda menene? Za ka yi magana, mutane ma caption ɗinsu kaza kaza, ka kyale shi, ko kun cika shiga harkar mutane. Dole mu shiga harkar mutane, addinin musulunci ne. Saboda menene? In ka ɗauka rayuwarka ce, rayuwarka ce, ai bakka kai abin da kake so. Rayuwata ne, in abin da nake so. Kabarin kowa daban, yes, of course, duka ne. Amma baka sani ba, rayuwarki na da effect a kaina, tana da effect akan iyalina. Ni dan uwanki ne musulmi, ni dan uwanka ne musulmi. Dole in ga maka, bakin ka nake ba mu haɗa sana'a ɗaya ba. Ba za ka bani abinci ba, bana baka, bana nema a gurinka. Allah ya bani ya baka, hanyar ba sana'ar mu ɗaya da kai ba. Menene ne ka ɗauka hasada nake maka? Amma yau a ce yan musulmi ce za ta dinga fitowa da irin wannan dress ɗin, wai shine da sunan biki, kuma iyaye suna nan suna kallon ki, yan uwa na nan ana kallon ki, ana clapping maki. Wannan shine rayuwa? Wallahi iyaye kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan abubuwan da sunan biki ko sha'ani mu kiyaye. Ba kai bane uba na farko. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, haka Allah ya ce mana. Ka tseratar da iyalanka da wuta, ka tseratar da kanka. Kada ka gama ibadarka saboda wani abu da kai overlooking akan yaranka, ka je ka jefa kanka ga halaka a gurin Ubangiji ranar alkiyama. Ba kanku aka fara ba. Wannan yana displaying irin abin da ka gani a gida. Shugaban ƙasar garin nan, shugaban kasa yanzu, sitting president, an yi biki shi recently. Ban ga wani dressing ba, ban ga wani dressing da za a ce wai ya zama abin alatar ba. Ki dressing ɗinki ba yabo ba fallasa, ba wanda zai ce kina ana bikin ki, ana ɗaurin aure, wai ki sa hijabi da niqabi ko da ustazancin ka. In ka ce za a yi haka, baka ma kanka adalci ba. Amma ki dressing ɗin da ba yabo ba fallasa, ke a karan kanki akwai kayan da in kika san kin sa, kin saba ma Ubangiji, kin saba ma Allah. To me zaki ce ki ce ma Allah? Kin ɗauka biki uzuri ne a gurin Allah? Kin ɗauka 2020 generation ɗin na uzuri ne a gurin Allah? Kin ɗauka ƙuruciya da ike da ita uzuri ne a gurin Allah? Me zaka je ka gaya ma Allah ubanta? Me zaka je ka gaya ma Allah kana matsayin mijinta? Fi sabilillahi, wai kuma kai magana a ce sa ido ne, a ce ba a san ci gaba arewa. To ina ci gaba mai ake son mu dinga yi? A nuna mun ci gaba, me muke son mu dinga yin ci gaba? A ce kuma wai irin waɗannan su ne shugabannin, su za su shugabance ba a rayuwa. Fi sabilillahi, ba sa ido bane, ba komai bane, baka neman komai a hannun mutum. Amma menene? A gudu tare a tsira tare. Menene za a dinga abin da za a fusata Ubangiji? Khasiyatun ariyat, kana gani kullun, kusan kullun malamai, kafin ka ga an yi wata baka ji wani wa'azi an yi magana akan khasiyatun ariyat nan ba. Yanzu gashi nan muna gani da sunan biki, da sunan komai. Wai ke kina biki, ke kina ganin yau chilling ce, a cashe kawai. Wallahi za mu gaya ma Allah. Na gani, ni ban ma san abin ba sai da na ga recently a Twitter wai ta yi apologizing ko menene. Duk kun san maganar da nake. Apology ba bayan ba mu zaki ba, ba Twitter ba, ba Instagram ba, ba komai ba, ba social media zaki ma apologizing. Allah ne. The damages has been done. Hotunan ki have gone viral on social media, baki isa ki revoking din su ba. Amma menene? Ki tubar ma Allah with utmost sincerity. Ki san kin tubar ma Allah da zimmar ba za ki ƙara ba. Shine kawai way forward for you. Kuma wallahi mu ma na gaba mu kiyaye. We can't be just to be talking about all this da a wannan shekarun namu duka mun taso mun ga iyayen mu suka Ya za a yi mutuwar aure ba zai yawa ba? Ba fata nake ba yanzu irin auren ne ya zo ya mutu nan da next year kuma a ce an rasa menene, men as come, men as come. Tun anan kuka lalata auren ku wurin nema, fi sabilillahi. Ko ba a gaya miki ba, in ƴaƴanka suka taso suka ga irin dressing ɗin nan, me zaka ce musu? Ka isa ka ce kar ku je club? Ka isa ka ce kar ki je ki iskanci a jami'a bayan mama ga wedding picture ɗinki ina gani abin da ya faru? Kin isa ki ce mun kar ka je jami'a kai iskanci ko wani abu ina ɗanki? Da me zaka gaya ma ɗanka? Shikenan an ɗauka kawai wannan abin aljannan ba na wasu irin mutane ba.